To fa ana wata sai ga wata. Yanzu yanzu shugaban 'yan bindiga Bello Turji ya saki wani sabon bidiyo inda ya so wasu manya-manyan makamai domin harbo jirgin sama. Su dai wayannan makamai, lalle Bello Turji ya ɗauki alƙawarin duk wani soja da ya je domin ya yaƙe shi da jirgin sama, to lalle da wayannan makaman zai dinga harbo wayannan jirage. Ɗan ta'adda Bello Turji lalle ɗan ta'adda ne wanda ya addabi arewacin Najeriya da kuma ma Najeriya baki ɗaya. Ko da wani lokaci Bello Turji haka kawai yakan bushi iska ya je ya kama talakawa ya dinga kashewa. Duk da dai a shekarun baya da aka tattauna da Bello Turji ya ce lalle wayannan talakawa da yake kama yana kashewa lalle ramuwar gayya ce yake yi. Tunda ya ce lallai a jihar Katsina akwai wata kwata wadda ake kama Fulani ana yankawa zalla, wanda ya ce kuma lalle 'yan sa kai su suke wannan abu, domin kun san har gobe 'yan sa kai sun ci uban 'yan ta'adda kuma suna kashe su sosai. To shi yasa 'yan ta'adda suke jin tsoron 'yan sa kai fiye da sojoji, domin su mafi yawanci sojoji in sun kama duka ne, kuma su daga nan sai su miƙa ma 'yan sanda domin a kai mutum kotu. To idan kuma an je kotu, kun san yadda ƙasar nan take, lalle 'yan bindigar nan suna da lauyoyi. A ƙarshe lauyoyinsu za su tsaya musu su ɗauki miliyoyin kuɗi su bayar, daga nan sai a sake su su tafiyar su. Su ko 'yan sa kai idan sun kama ba ruwansu da kaiwa wata kotu, take yanke ne za su kama mutum su kashe shi, kamar yadda 'yan bindigar nan suke yi. Su ma in sun kama mutum take yanke ne suke kashewa, ko kuma su kai daji su tsare ka, sai an ɗauki miliyoyin kuɗi an bayar sannan kuma su kashe mutum. Duk da dai akan samu manyan-manyan malamai kamar irin Sheikh Murtala Asada yakan fito ya caccaki 'yan bindigar nan inda yake kiran su lallai su tuba su ajiye makamansu kuma su daina wannan fashi da makami, kwata-kwata ba abu ne mai kyau ba. Amma 'yan bindigar nan wani lokaci sukan gangare, duk shawarar da malamai za su ba su lallai ba sa ji. Kuma da dama akan samu gwamnoni wanda suke sulhu da 'yan bindigar nan domin a kawo wannan ƙarshen hare-hare. To amma ko da an yi sulhu da wasu a Zamfara, sai su tashi su koma Katsina, na Katsina kuma sai su dawo Zamfara. Haka ake yin wannan ko da wani lokaci a ci gaba da ɓata lokaci domin a samu dai a sulhu da su, amma sulhun nan ya ƙi yiwuwa. Idan ba ku manta ba, ko tsohon gwamnan Zamfara ba irin sulhun da bai yi da 'yan bindigar nan ba. In an kama mutane ya ɗauki miliyoyin kuɗi ya ba wannan 'yan bindigar ya je ya karɓo wanda aka kama domin dai a samu a sulhu da su su daina wannan hare-hare. A ƙarshe dai har ya sauka a mulkin Zamfara wannan hare-hare ba su daina faruwa ba. Kuma shi kanshi yanzu wanda ya hau mulkin nan yanzu a Zamfara, lalle ko da wani lokaci yana ƙoƙarin ya sulhu da 'yan bindigan nan domin wannan hare-hare ya baru. To amma fa ba zai taɓa baruwa ba, domin dai harkar ta'addanci a Najeriya kowa ya riga ya san kasuwanci ne, tunda harka ce wadda take kawo kuɗi. Domin yanzu a Najeriya sai ka shekara 20 ko 30 kana neman kuɗi, amma miliyan 1 sai ta gagare ka. To amma a yau idan ɗan bindiga ne rana ɗaya in ya shiga wannan harka ta bindiga sai a je a saci mutum, a rana ɗaya sai a kawo miliyan 10 ko miliyan 20. To wannan abin 'yan bindiga shi suke ta lissafi kenan, shi yasa suka daina sana'a sanada noma da kiwo suka shiga wannan harkar ta'addanci. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi share ɗin bidiyon nan, ka yi like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin da ku kalla.
To Ibro, kana iya halba bindigan nan?
Insha Allah.
Ba babu. Kam. To kana iya halbo jirgi da haka, Ibro?
Iya, mun saba.
Kam bala. Kam bala. Amma bindiga ga babbar bindiga ce, Ibro.
Jirgin Najeriya kwara uku mun ka gado da wangana.
Kam bala. To amma dai jirgi yanzu ya gitto maku, Ibro, ai ko a'a?
Yanzu nan wai.
In jirgi ya gitto maku. Ba babu. Haka kun kai kun ka kado wannan jirgin kenan.
Wannan mai surun ba.
Kan bala.
Wannan roko wannan an kai haka gabas.
Eh.
A haka mun haka shi.
Ba boro ba. Kai, amma anan kun sa, amma ana Ibro kun samo kahirar bindiga.
Ko ba gaba.
Wallahi nan kun samo kahirar bindiga. Kuma na ga ɗiyan da yawa.
Sun kai ƙarshen.
Wani sako za ku ba
Kan bala'i nan kai.
Wani?
To Dauda shi yanzu wani abun nan za ku mai.
Ba ƙaro mana irin su.
To lahiya lau.
Daga daraktan wannan ƙungiyar zuwa ɗan autan ƙungiyar nan, Allah ya tsine musu albarka gaba ɗaya. Allah ya rusa su da su da ƙungiyar da tunaninsu da ƙwaƙwalensu. Allah ya gadar musu da ci baya. Allah ya wargatsa tsakaninsu, ya tarwatsa aniyarsu, ya kawo musu ci baya ta gaba ko ta nesa. A lokacin da kuma muke jinjina, jinjina ta gaske zuwa ga gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya tabbatar da mulkinsa, Allah ya faranta masa rai. Ya ce wannan dokar mu Kanawa mun yi watsi da ita, babu ruwanmu da ita. Shi ne gwamna na farko da ya fito ya ce baya tare da wannan dokar, ba kuma za ta yi aiki a Kano ba.
A gwamnatinsa, a mulkinsa, tsawon in Allah ya ba shi damar yin koda shekara 8 ne, baya tare da wannan tunani, baya tare da wannan doka. Da haka muna roƙon dukkanin wani gwamna shi ma yin irin wannan na barrantar da kansa da cewa wai in an zagi annabi kawai an zagi wani mutum ne, kawai an zagi kamar ɗaya ɗayan mutane, a single person. Ka duba daƙiƙancin tunani. Na rasa me yasa da yawa daga cikin wasu ƙungiyoyi damuwarsu shine annabi Muhammad, damuwarsu shine fiyayyen halitta, damuwarsu shine mafi tsada a gurin Allah, damuwarsu shine mafi kyawun ɗabi'a da kyawun halayya, mafi tausayin mutane. Allah da kansa ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wai shine damuwarsu, mu kuma shine masoyinmu. A kansa kuma mun ba da rayuwarmu da lokacinmu da jininmu. In dai akan annabi ne, ba ma buƙatar mu kana numfashin minti ɗaya, za mu iya ba shi kariya. Kuma wallahi mai gasgari ya yi gasgari ya zagi annabin mu gan shi, idan ba sai mun kashe shi ba, kada Allah ya amshe mu da imani. Za mu kashe shi in ya zagi annabi, ba za mu ƙyale shi ya tafi a banza ba. Ku je ku tabbatar ku yadda da dokar ba, mu ko mun yadda wanda ya zagi annabi sunansa mushe, ya gwada ya gani, ya zama mushen banza, la'ananne kuma dan wuta. Abin da ya kamata ku yi na doka shine kar a zagi annabi, kar a taɓa mutuncin annabi. Red line ne, no going area ne, ba gurin da za a yi wasa ko a wargi ba ne ba.